بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya ba mu iko da dama na haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka, wannan masallaci na Annur da ke nan babban birnin Abuja. Muna roƙon Allah ya sanya wannan haɗuwa haɗuwa ce mai albarka. Allah ya sa sanadiyar wannan haɗuwan ya zama komar mu ta zama gidan aljanna. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda Alhaji Bala ya gabatar, taken darasin shine in ka tsaya ka yi addini don kanka. Ya zama wajibi kuma dole akan duk wani wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya dinga tuna duk daren daɗewa da su haɗu da Allah. Duk daren daɗewa akwai ran da za ku haɗu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma. Babu wani ɗaya daga cikinku, ba wani mutum ɗaya a cikinku face zai tsaya a gaban Allah, Ubangiji ya yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama tsakanin shi da Allah. Idan wani abu Ubangiji ya umurce ka kai ba kai ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa ya ce kai ba kai ba. Idan wani abu ya ce ka bari ba ka bari ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa ya ce ka bari ba ka bari ba. Wajibi ne akan duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya kau da kai ga dukkan abin da ya sha gaban addini. Ya zama al'amari na farko a rayuwarka addininka. Matsalar ita ce, ita duniya tana da iyaka. Idan daɗi ne yana da iyaka, in rashin daɗi ne yana da iyaka, amma ita lahira ba ta da iyaka. Ita lahira ba ta da iyaka. Manufar da ta sa Ubangiji ya ajiye mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini. Manufar da ta sa Ubangiji ya share duniya, ya shirya duniya, ya sa mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini, don mu bauta ma Allah. Wannan ita ce manufa ta farko da ya sa ka ganka kana zirga-zirga a Najeriya. Duk abin da kake yi a duniya ba don wannan abun Allah ya yi ka ba. Kar ka dinga manta dalilin da ya kawo ka. Kar wani abu ya sha kanka a rayuwa har ka manta dalilin da ya sa ka wayi gari a tsakanin iyalanka Wayi gari a tsakanin 'yan uwanka, ka wayi gari a cikin garinku ko a cikin ƙasarku, ko ka wayi gari a cikin duniya. Duk lokacin da wani abu ya ɗauke hankalinka gabarin wannan manufar, to ka rafkana. Tarko mafi haɗari da shaiɗan ke jefa ma ɗan adam ya kama shi ya mishi mummunan barna shine rafkanar da shi. In zan baku misali, kamar ɗalibi ne da yake karatu a wata jami'a. Wannan ɗalibin sai aka samu ya iya ƙwallo sosai a jami'ar. In jami'ar za ta yi ƙwallon, shi yake ci mata ƙwallo. Amma kar ku manta, wannan ƙwallo da yake a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan ya faɗi a jarrabawa, ci musu ƙwallo a jami'a ba zai sa jami'a ta bar shi ba, domin abin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan kuma ya ci jarrabawansa da kyau, ko baya ƙwallo a makarantar, jami'a za ta yi maraba da shi. Duk abin da ka yi a duniya, duk abin da kake a duniya, in baka ci addini ba, wallahi da ka yi nadama. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kadaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce bani buƙatar wani arziki ko ciyarwa ko tallafi daga wajensu. Ma'ana, Allah ya ce ni bani buƙatar komai a wajen ɗan adam, kuma bani buƙatar komai a wajen aljan. Allah, me kake buƙata abun ɗan adam? Ya ce ya tsaya ya bauta mini. Bautan Allah shine addini. Wannan addini shine mafi tsadar abin da Allah ya ba wa ɗan adam. Mafi tsadar abin da Allah ya ba wa mutum shine addini. Shine addini. Ka tsaya ka yi addini. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa, ka yi kai kawo a kan shi, ba laifi ba ne. Amma kar wannan abun ya sa ka yi watsi da addini. Ka kwana kana tashi da sanin cewa ga manufar da ta sa Allah ya ƙera ka. Ya ƙera ka ne don ka tsaya ka yi addini. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Babban bashi da Allah ke bin kowa? Yace Allah da manzon shi su ne mafiya sani, ni ban sani ba. Fakala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah a cikin bautar, kar su yi tarayya da shi da komai. Abu biyu. Abu na farko, bauta ma Allah. Abu na biyu, kadaita Allah da bauta. Duk annabi ko manzo da Allah ya tayar a duniya, wannan saƙon yake bashi ya je ya gaya ma al'ummarsa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce duk wata al'umma da ta taɓa taka bayan ƙasa, Allah ya ce mun tada manzo a cikinta. In muka aiki manzon, Allah ya ce mukan tura shi ne ya gaya ma al'ummarsa, ku tsaya ku bauta ma Allah, ku sake duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Wannan addini, wannan bauta ma Allah, duk cikinmu babu wadda bai yi yarjejeniya da Allah akan zai tsaya yayi addini ba. Wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya yi yarjejeniya da 'ya'yan Annabi Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce tun suna tsatson Annabi Adamu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Bai sa mala'iku su zama shaidu ba, bai sa aljanu su zama shaidu ba. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah ya ce ku zama mini shaidu akan kanku da kanku. Alastu bi rabbikum?
Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba, ma'ana ba ni kaɗai da ku kaɗaita ni da bauta ku tsaya ku bauta mini ba. Ƙalu bala shahidna. Duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam suka ce Allah mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu, Allah za mu kaɗaita ka da bauta. Na yi alkawari ma Allah zan yi addini tsakanina da Allah, zan bauta mishi tsakanina da Allah. Ka yi alkawari ma Allah za ka bauta ma Allah, ka yi addini tsakaninka da Allah. Matarka ta yi alkawari ma Allah, matata ta yi alkawari ma Allah, ‘ya'yana sun yi alkawari ma Allah, ‘ya'yanka sun yi alkawari ma Allah, dukanmu za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah. Allah bayan ya kafa wannan togaciya sai ya ce an taƙulu yawmal qiyamati, bi ma'ana li'alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to karfa mu zo mu haɗu da ku ranan alkiyama akan wannan alkawarin, ku ce mini kun rafkana kun manta. Allah ya ce kar mu haɗu ku ce mini kun manta. An taqulu yawmal qiyamati, Allah ya ce karfa ku zo ku ce mini a ranan alkiyama inna kunna an hadha gafilin, lalle mu game da wannan alkawarin mun manta, mun rafkana, mun gafala. Allah ya ce kar mu haɗu da wani ya ce mini ya manta. Wannan dalili ya sa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo manzo, manzon sai ya zo ya sake jaddada mata wannan alkawari. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da kuma alkawari da yarjejeniya da ya kulla da ku, id qultum sami'na wa ata'na. Allah ya ce ku tuna kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Id qultum sami'na wa ata'na. Allah ya ce kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Allah ya ce ku tuna wannan alkawari. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ce wa qad akhadha mithaqakum. Allah fa ya riƙe alkawari da ku, in kuntum mu'minin, in fa ku mu'minai ne ku cika alkawari. Dukkan mu Ubangiji yayi alkawari da mu. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan yarjejeniya da Allah ya yi da 'ya'yan Annabi Adam ba ya tara gayyan 'ya'yan Annabi Adam ne suka yi alkawarin ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya Ubangiji ya tambayi kowa, wanda za ka tsaya ka bauta mini? Sai ka ce Allah na yi alkawarin zan tsaya in bauta maka. Sai ce to kar mu haɗu ranar kiyama ka ce ka manta wannan magana. Jama'a muna fahimta? Ita maganar rayuwa ba magana ba ce ta lissafin da kake ma rayuwa. Lissafi ne na yadda Ubangiji ke ma rayuwa. Yadda Ubangiji ya ambaci rayuwa da duniya da yadda duniya take gudana shine gaskiya. Duk lissafin da ka buga ma duniya in ya saba ma haka to naka wahami ne, ba hakika ba ne, kuma ba gaskiya ba ne ba. Wannan addini da Ubangiji ya shar'anta mana shine mafi girman ni'ima da Allah ya ma ɗan adam. Duk abin da Allah ya ma mutum, duk abin da Allah ya ma mutum, tsadar abin da ƙimar abin bai kai ƙimar addini ba. A ce ka yi imani da Allah, kai musulmi ne, ba abin da Allah ya maka wadda ya kai wannan. In ka samu addini ka samu komai, in ka rasa addini ka rasa komai. Duk abin da ka ga mutum na da shi, duk abin da ka ga mutum na da shi, kar ya dame ka. Duk abin da ka ga mutum na da shi. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a littafi ɗaya, mafi ƙarancinmu a cikin kaso 5, kaso 1 da ƙyar su wuce shekara 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, Annabi ba ya ce wa qalilun minhum ba ne, ya ce mafi ƙarancin al'ummata su ne suke tsallake shekara 70. Duk abin da kaga mutum na da shi, yau a ce mutum yana da kuɗi, kuɗin ya kai kuɗi, ya shekara 50, ko ya yadda ko bai yadda ba ya kusa ban kwana da kuɗi.
Su rabu da kuɗin, lokaci yayi. Ko yayi addini da kuɗin, ko kar yayi addini da kuɗin, in ya ga dama yayi gini da kuɗin, in ya ga dama duk abin da ya ga dama, kuɗin da sun kusa ban kwana da kuɗin. Ko zai iya kashe su ko ba zai iya kashe su. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancin al'umma na su ne suke iya haura shekara 70 a duniya. Mafi girman ni'ima da Allah ya ma mutum shine addini. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an, fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka baiwa da falala da Allah ya musu na addinin musulunci, baiwa da falala da Allah ya musu na alkur'ani, falyafrahu. Allah ya ce kowa ya ji daɗi ya yi godiya. Sai ce huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi kan duk abin da da su tara. Addini ya fi duk yawan 'ya'yanka, addini ya fi maka dukiyarka, addini ya fi maka numfashinka, addini ya fi maka komai. Haka Allah ya faɗa a Qur'an. Hablullahi almatin shine igiyar da in ka riƙe, yadda na ganka ka gannin nan, haka da mu yi ta rayuwa. Baran da zan ƙare, baran da za ka ƙare. Wannan mutuwan shekara 60, 70, 100 ɗin ita ce take ƙarewa. Idan wannan rayuwa ta ƙare, da mu tashi. Yadda ka ganni na gankan nan, da ka ci gaba da gani na, in ci gaba da ganinka. Allah ya sa a cikin rahama ce har abada, baran da za ta ƙare. Wanda yake da hankali bai taɓa fifita rayuwar shekara 60, 70 ko 100 akan shekarun har abada ba. Ita lahira har abada ne. Ita lahira har abada ne. Duniya kuma duk jin daɗinta, tsanani ka shekara 100 kana jin daɗi. Lahira kuma har abada ne. Waɗansu daga cikin ƙabilun Larabawa, waɗansu malamai suna cewa Banu Tamim, lokacin da suka musulunta, su ba a yi yaƙi da su ba, ba a yi artabu da su ba, suka haɗa kai suka zo suka musulunta. Wannan musuluntansu sai suka ga kamar suna da wata falala akan musulmai, kamar suna da wata falala akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya munnuna alaika an aslamu. Allah ya ce gashi suna goranta maka, ma'ana suna ganin kamar suna bin ka bashin falala, kamar sun taimake ka an aslamu don sun musulunta. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta min, kar ku ga kamar kun taimake ni ne saboda kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In ma ana bin bashi, Allah ya ce ka gaya musu ku Allah zai bi bashi saboda ya muku muwafaka da musulunci. Ko mutum da kaga yake musulunta sai a ce an samu karuwa, a shi wanda ya musulunta shi ya karu. Ba murna ake wai an karu ba, murna shi ake taya shi murna. Idan mutum ya musulunta, Annabi sai ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya cire wani daga wuta. Musulunci in duk taron mu nan mun ce mun fita, ba da mu yi mishi illa ba. Ba wani wadda wai don bai shiga ba, a'a, inda wani zai iya ma musulunci illa da bai fita a garin Makka ba. Duk wanda ya yi dace da musulunci ya yi dace da babban rabo. Mu riƙe addini da kyau. Godiya ma Allah da za mu yi shine mu riƙe addini da kyau. Mun yi ma Allah godiya akan wannan goma ta arziki da ya mana, shine mu tsaya mu kuma mu yi addini tsakaninmu da Allah. Wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Allah ya ce ni na soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, na ƙayatar muku da imani a cikin zuciyarku. Wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya kyamantar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah. In ana maganar sabon Allah sai ka ji ba daɗi, in ana maganar kafirci sai ka ji ba daɗi. Allah ya ce fadlan minallahi wa ni'ima. Allah ya ce to falala da ni'ima na yi maka, falala da ni'ima na yi maka. Saboda haka babu wani abu da mutum zai yi ya ma kansa sutura kamar ya riƙe addini da kyau. Idan ka riƙe addini, ka tsaya ka yi addini tsakaninka da Allah, duk abin da za ka yi a rayuwa sai ya zama ribar kafa. Idan baka tsaya ka yi addini ba, in baka tsaya ka yi addini ba, akwai matsala. In baka tsaya ka yi addini ba, akwai matsala. Ga ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, wani sai an tsayar da bayi da a fara hisabi tukunna ya fara ɗan da na sani. Shine ma'anan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, ga mala'iku sahu sahu. Waji a yau mai idin bi jahannam, an zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yau mai idin, Allah ce fa a wannan ranar ya tazakkarul insan, wani mutum zai zauna ya yi shu yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunanin amfanin me zai mishi? Ya kulu, yana cewa ya laitani, kaitona, qaddamtu li hayati, da na yi aikin alkhairi a rayuwa. Allah ya ce me amfanin wannan tunanin? Yau ɗin nan gani a raye, ga ka a raye, muna da dama. Wadda ta tashi mishi shine wadda ɗazu aka kai shi kabari, shi ya gama nashi. In nafila ne ya gama, in sadaka ne ya gama, in ba sadaka mai gudana ya yi ba, idan tasbihi ne ya gama, in karatun Alkur'ani ne ya gama, in jin wa'azi ne ya gama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila. Ran da azzalimi, Allah ya ce zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, domin nadamar duniya yatsa ɗaya ake sawa a baki, amma nadamar lahira hannu biyu Ubangiji ya ce ake sawa a baki a ciza. Ya kulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce nadama ta kai tona, ina da na bi hanyar manzon Allah a duniya. To amma kaga ai yana magana lokaci ya kure. To duk wanda ka ji yana wannan faɗe-faɗen ranar alkiyama, wannan damar ce ya ɗauka zai yi settling a cikinta, domin na daga cikin sharrin duniya. Shaidan a gaban Ubangiji ya faɗa, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wata baraka a duniya. Duniya a tsarinta da Ubangiji ya mata, policy da Allah ya ɗora duniya a kai, ba a settling. Wataƙil satin da zaka mutu ma, wataƙil sai ka shiga bakin cikin da zai ɗaga maka hankali. Ka duba mulki irin na Fir'auna, duk misalsalun da Ubangiji ba mu kenan, sai ce ku dinga duba wanda suka gabace. Fir'auna a ran da zai bar duniya sai da Ubangiji ya matsa shi ya gaya ma duniya irin bakin cikin da yake ciki. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula ila shirzimatun qalilun. Sai ya ce wa innahum lana laga'izun. Yace Annabi Musa da jama'arsa suna nanaka mana bakin ciki. Kujeran mulkin yana kanta tun kan a haifi Annabi Musa. Tun kan a haifi Annabi Musa shine shugaban ƙasa. Fir'auna yakan ɗauki matsaya a matsayinsa na shugaba, yakan sa hannu yau a kashe mutum kaza, a yanka jarirai 100,000, ko peaceful demonstration ba wadda ya isa yi, haka kuma za a kashe su. Shi yasa idan Allah ya zo maganar mulkin Fir'auna sai ya ce wa fir'aunu dhul autad. Al autad jam'i ne na alwatad, shine turke fila. Idan aka ce mulki yayi turke, to za a iya taka kowa a wuce. Tun kan a haifi Annabi Musa yake shugaban ƙasa, har aka haifi Annabi Musa, har Annabi Musa ya tashi a gidansa, har ya zama manzo, har aka yi wannan gwagwarmayan, ya ɗana ko bai ɗana ba? Amma kafin ya mutu sai da Ubangiji ya matsa shi gaya ma duniya da bakin ciki zai mutu. Ita rayuwar duniya Ubangiji ya ba da tsarinta da yadda mai hankali ya kamata ya mu'amalance ta. Idan ka ɗauka akwai wani mataki da in ka kai a wannan matakin ake rabuwa da baƙin ciki ko damuwa, ba wannan matsayin a duniya. Mafi girman addini, mafi girman addini, mafi girman ni'ima shine addini. Mafi girman ni'ima shine addini. Abu na gaba, 'yan uwa, shi addini Ubangiji ba ya shar'anta mana addini ne ba wai don mu yi wani hidima mashi Allah. Yana daga cikin abin da da yawan mutane ba su fahimta game da addini ba. Shi addini, tsari da Ubangiji ya ba mu addini don kai, don kai, don jin kanka da tausayinka ya shar'anta addini. Bai da amfani misƙala zarratin a addinin kowa, ko addinin mala'iku Allah bai amfanin komai. Allah ya shar'anta addini ne don maslaharka, don maslaharka. In ka ce ba da ka yi ba wa kanka, duk ka duba Alkur'ani, duk umarni da Allah ya yi sai ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Allah zai ce in kun ce za ku kyautata ku yi abin arziki, Allah ya ce wa kanku. In kun ce za ku ɓata ku yi rashin arziki, Allah ya ce wa kanku. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce in ka ga mutum ya tsaya yana aiki nagari, Allah ya ce ma kansa ne. Wadda ka ga yana mummunan aiki, Allah ya ce wa kansa ne. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Allah ya ce ga dai wayewa ya zo muku daga Ubangijinku, shine Alkur'ani. Faman absara falinafsihi. Allah ya ce wadda ya buɗe idonsa ya ce zai yi tafiya a wannan haske na wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falinafsihi, Allah ya ce wa kansa. Wa man amiya, wadda ya makance, fa alaiha, Allah ya ce shi ma makanshi. Yanzu idan mun tashi daga karatu sai ka ce kai zaka rufe idonka a rufe zaka koma gida, sai ya hana ni in koma masauki na? Ka rufe, ka rufe makanka. Wadda ya buɗe, Allah ce faman absara falinafsihi, wadda ya buɗe idonsa ya buɗe makanshi. Wa man amiya fa alaiha. Saboda ka ƴan uwa mu fahimci cewa shi addini Ubangiji ya shar'anta shi ne don tausayinmu, wato tausayin bayi, jin kai da rahama yasa Ubangiji ya shar'anta mana addini. Ba wai maganan addini Allah zai mori wani abu ba ne a cikin addini. Wato mu fahimci haka, addini tausayinka Allah ya ji da soyayya yasa ya shar'anta addini, ya ce ka yi addini. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka taba tsammani za mu saukar da wannan alkur'anin gare ka ba, baka taba fatar haka ka ji cewa za mu saukar maka da alkur'ani ba. Kamar wani ne ya ce Allah, to don me ka saukar? Allah ce illa rahmatan min rabbika, jin kai da tausayin Ubangiji ne kawai. Haka ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don jin kai ga su talikai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa ma kansa da kansa, ana nabiyyur rahama. Annabi yakan ce ni annabin rahama ne, alaihi salatu wassalam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don rahama ga talikai, sai don jinkan su bayi. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, daga cikin abin da ya kamata mu fahimta game da sha'anin addini, wannan fa dama maganan addini don maslaharka aka shar'anta addini, don amfaninka aka shar'anta addini. Shi Allah ba shi da riba a cikin bautarka, kuma ba shi da faɗuwa a cikin ƙin bautarka. Wakala Musa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. Annabi Musa ya gaya wa Banu Isra'il, ya ce kuna kan gare ma bin Allah, ana cewa ku bi Allah kuna ki. Yace musu in takfuru, inda za ku kafirce ku ce ba da ku yi imani ba, ba da ku bi Allah ba, antum ku Banu Isra'il, wa man fil ardi jami'an, da duk duniya, fa inna Allah laganiyun anil alamin. Allah dama wadatacce ne, bayi da buƙata. Saboda ka fahimci addini maslahar ka ce ba maslahar wani ba ne.
Wani abu ne da aka tsara, aka shar'anta don amfaninka da al'ummarka, don amfaninki da ke da jama'arki. Babu wadda zai ribaci yin addini face ribar za ta koma kan shi. So wani idan ya gagara fahimtar abun, wani abu ma in an zo an tinkare shi da shi, sai ce shi ba aikin Allah yake yi ba. Ko mala'iku ba aikin Allah suke ba, kansu suke yi ba. Ba wanda yake ma Allah aiki. Idan za ka yi abu ba kyau aka ce ka bari, in ka bari, ka bari ne wa kanka. Idan aikin alkhairi ne aka ce ka yi, in ka yi, ka yi ne wa kanka. Ba ka yi ne wa Allah ba, ba kuma ka ƙi ne wa Allah ba. Ya tabbata cikin wani hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin, hadisin Kudusi, hadisin Abu Zarnil Gifari. Hadisin dogo ne, Ubangiji ne ya yi magana da bayi. Yana daga cikin hadisai, hadisul kudusi, wadda Ubangiji ya gaya wa bayi shi Allah ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dalun illa man hadaitu. Ya ce dukkanku ba ku da alƙibla, a ɗaiɗaice kuke, ba ku da inda kuka dosa, illa man hadaitu. Allah ce sai wadda na kintsa shi na shirya shi. Shi ne ai Allah ya ce wa annabi, wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da alƙiblar da zaka bi, sai ya ɗora ka akan alƙibla. Kullukum dallun. Allah ya ce dukkanku ba ku da kan gado, ba wadda yake da wata alƙibla wadda zai bi ya tsira a duniya ko a lahira, illa man hadaituhu. Allah ce sai wadda na mishi gamdakatar da shari'a. Sai ce fastahaduni, ku nemi shari'ata, ahadikum, Allah ce in shirye da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin, kullukum ja'iun illa man at'amtu. Dukkanku manyan wata ne, ma'ana dukkanku ba ku da hanyar da za ku iya samar da abinci makanku. Allahu akbar. Yace dukkanku ba wanda ya isa ya iya samar makansa abincin da zai ci, illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. A suratul Naml ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, sai ya ce a ilahu ma'allah. Allah ya ce inda zan yi yarjejeniya da bayi, abincin da suke ci su tsirar da icen, ni na sa musu 'ya'yan abincin. Allah ce ba za su iya. Dawon a ce kai ka tsirar da dawon, shi zai sa zangarniyan. Masarar, ka tsirar da masarar, shi zai sa mata goyo. Ka tsirar da mangoron, zai sa mata 'ya'ya. Allah ya ce fa ba da ku iya ba. Sai na zub da ruwan, na tsirar da tsiron, in sa abincin a ciki. Sai ya ce a ilahun ma'allah, yanzu akwai wadda da ku haɗa ni da shi? Illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, Allah ce in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin, dukkanku kuna cikin tsiraici, ma'ana ba wadda ya isa ya iya ma kansa sutura. Allahu akbar. Illa man kasautu, Allah ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan nahar, ya ce kuna tafka sabon Allah dare da rana. Wa ana akfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina yafe laifi baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku dage da neman gafarata, akfir lakum, zan gafarta muku. Ya ibadi, sai ya ce ya ku bayina, innakum lan tablugu darri fatadurruni walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Yace ba da ku taba kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Matakin da in an je Za a cutar da shi. Ka san akwai wadda zai iya samun dama a kanka ta ko ta ina ya fi ƙarfinka, amma ya kau da kai gabarin cutar da kai. Matsayin da za a cutar da Allah, Allah ya ce ba matsayin balle a cutar da shi. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni, ba da ku kai matakin da za ku amfanar da ni ba. Allah ce ni balle ku amfane ni. Jama'a, mun fahimci jumlolin nan? Ba za ku kai matakin cutar da ni ba balle ku cutar da ni, kuma ba wani matsayi na amfanar da ni balle ku amfanar da ni. Nan kawai ya ishe ka ka fahimci dutsiyarka wa kanka kake yi wa, ba za ka cutar da Allah ba, kuma duk ɗa'arka ba za ka amfanar da shi ba, domin ba matsayin amfanar da shi ɗin balle ka amfanar da shi. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe wadda daga aihuwarsa sai tashin duniya. A ɗauko lissafin aljanu daga na farkonsu zuwa na ƙarshe. Lau anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku. A ce ɗan adam tun daga na farko har na ƙarshe, aljanu tun daga na farko har na ƙarshe sun daidaita akan mafi tsoron Allahnsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa da kansa, ya ce ana akshakum lillahi wa atkakum la. Annabi ya ce duk duniya, ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah. Allah ya ce to a ce tun daga mutum na farko har na ƙarshe, aljanu da mutane, kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Ya ce ma za da zalika fi mulki shai'a, ya ce ba zai amfane ni da komai ba. Jama'a, kuna ji? Ya ce ba zai amfane shi ba. Tirkashi tun daga na farko har na ƙarshe. Ya ce ku duba a cikin kuwa fi tsoron Allah, duka ku zan kowa tsoron Allahnsa kamar wadda ya fi kowa tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ni haka ba zai ƙare ni da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A dubi a duniya waye fajiri na ƙarshe? Fir'auna ne? Abu Lahabi ne? Abu Jahalin ne? Duk wadda aka daidaita shi ya fi kowa fajirci. Allah ya ce to a ɗauko lissafi tun daga mutum na farko har na ƙarshe, aljanu na farko har na ƙarshe, a ce duka an daidaita akan zuciyar wadda ya fi kowa fajirci. Ma naƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ya ce ba zai cutar da ni ko ya rage mulki na da komai ba. Jama'a, muna fahimta? Yanzu duk taron mun nan akwai wadda ya isa ya ce ɗansa in ya bi shi ba zai amfane shi ba, in ya ƙi binsa ba zai cutar da shi ba? Baka isa ba. Ka ce matarka in ta bi ka ba amfani, in ta ƙi binka ba amfani. Jama'a, mun fahimta? Akwai ɗan siyasan da zai kalli taron mun ne ya ce in mun zaɓe shi duk ɗaya, in mun ƙi zaɓensa duk ɗaya. Allah ya ce to a ɗauko duk duniya tun daga kan Annabi Adam har mutum na ƙarshe, ya ce in kun yi biyayya ba zan ƙaru ba, in kun ƙi biyayya ba zan rabu ba. Yanzu wannan hadisul kudusi ai ya gaya mana cewa duk wanda ka gana ƙoƙari wa kansa yake wa ƙoƙari, duk wanda ka gana rashin arziki wa kansa yake wa rashin arziki. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, su je su haɗu A wata farfajiya ɗaya, duk duniya, tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, aljanu daga na farko har na ƙarshe, a samu wani fili duka a taru. Fasa'aluni, kowa ya tambayan abin da yake so. Fa'a'ataitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowa abin da ya roƙa. Ma naƙasa zalika mimma indi, Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba. Yanzu duk ƙasar nan akwai wanda ya isa ya tara mu ya ce kowa ya faɗi abin da yake so? Ba zai yiwu ba. Mutum ɗaya ma sai ya ƙure abin da yake da shi. Allah ya ce in duk za a tara ku, kowa ya faɗi damuwarsa in biya damuwar. Ya ce wallahi ba zai rage abin da yake wajena ba, illa kama yankusul mikyatu idza udkila al-bahr. Abinda duk waɗannan saƙonni suke isar mana, jama'a, shine addini mutum na yi wa kansa. Idan mutum ya ƙi addini, na yi wa kansa. Ka sani dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Ka sani mafi girman ni'ima da Allah ya maka shine addini. Ka sani addinin nan in kayi, kayi wa kanka ne. In kayi, kayi wa kanka ne. Ka dinga tuna zaman Najeriya wataƙil na shekara 100 da ka yi. Ka tuna zaman lahira na har abada da ka yi. Lahira har abada za ka yi. Zaman lahira har abada za ka yi. Cewa da aka yi, Allah ya halicce mu ne don mu bauta mishi, wannan bautan shine addini. Kar ka ɗauka abin da ake nufi ka yi sallah, in Ramadan ya zo ka yi azumi, duk abin da kuma ya shafi rayuwa ka yi yadda kake so. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ku shiga musulunci tsundum, ma'ana ku shiga musulunci gaba ɗaya, ku aiwatar da addini gaba ɗaya, ku yi addini ta kowane ɓangare. Yadda aka ce ka yi sallah addini ne, haka in aka ce kar ka yi zina addini ne. A Suratul Bakara Allah yake cewa, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Allah ya ce ba shine tsantsanta da'a ma Allah ba, ba shine ke nuna ka cika wajen bin Allah ba. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kuna ta sallah. Allah ce wannan ba shi ke nuna kuna bin Allah tsantsan bin Allah ba. Walakinnal birra, albirru tsantsanta da'a ma Allah, man amana billah, ya tabbata ga wanda ya imani da Allah. Allahu akbar. Ya yi imani da Allah, ya yi imani da wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar ƙarshe. Wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku. Wal kitab, ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar. Alkitab bi ma'ana alkutub. Ya yi imani da littattafai da Allah ya saukar wa manzanni. Wal yawmil akhir wal mala'ikati wan nabiyyin, ya yi imani da annabawa da manzannin Allah. Ƙaddara alkhairi da sharrinsa shine cikotar rukunin imani na shida. Sai ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, sannan ya ɗauki dukiyarsa ya taimaka da ita ma 'yan uwansa na jini, kuma ala hubbihi, kuma bisa son dukiyar, yana son ta, yana son ta, ba abin da ya gama amfani da shi yake bayarwa ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba za ku kai matuƙa wajen tsantsanta biyayya ma Allah ba sai kun fara taimako da abin da shi kuma kuke so, shi abin kake so. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku taimaka, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga tsarkakan abin da kuka nema, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, ma'ana abinci. Sai Allah yayi doka ya ce wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun, kar ku dinga ɗaukan gurɓatacce, ku nufi gurɓataccen abu ku ce da shi za ku taimaka. Walastum Bi akhidhihi, in ku aka ba ku irin wannan abun ba za ku karɓa ba. Illa an tugmidu fihi, Allah ce za ku yi kyamarsa. Allah ce kar ku dinga ɗaukan wannan abun a cewa shi kuke ba bayin Allah. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa ya taimaka ma ƴan uwansa na jini, zawil qurba wal yatama, ya taimaka wa marayu, wal masakin, ya taimaka wa miskinai, wa ibn sabil, ya taimaka ma matafiyan da guzirinsu ya kare, wasa'ilin, ya taimaka ma waɗanda suka zo suka roki a taimake su, wa firriqab, ya cire dukiyarsa ya yanta bayi musulmai don su bauta ma Allah a cikin yanci. Wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakar dukiyarsa, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, kuma suna cika alkawari idan sun ɗauka, wasabirina fil ba'sa'i wad darra, suna da tsananin haƙuri lokacin da talauci ta tsananta, talaucinsa ba ta sa ya bi mummunan hanya don neman abinci, ba ta sa ya bi mummunan hanya don ya ci abinci. Kasan wani sana'arsa ya yi kidnapping ya karɓi kuɗi, ya je tsare ɗan uwansa. Wani hanyar abincinsa ya sai da wiwi, ya sai da miyagun ƙwaya ma al'ummarsa. Ya sani duk wadda ke hulɗa da wannan ƙwayan ba zai gama lafiya ba, to amma shi yana neman abincin. Wasabirina fil ba'sa, Allah ce suna da haƙuri lokacin da talauci ta yi tsanani, wadarra, lokacin da cututtuka suka addabe su, matsaloli suka addabe su, wahinal bas, haka lokacin da yaƙi ya tashi wa musulmai suna da haƙuri, ba sa gudu su bar 'yan uwansu. Allah ce ula'ika alladhina sadaku, to waɗannan su ne suka yi gaskiya game da imaninsu da addininsu. Sai ce wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah. Ba Allah ya yi take ma alƙur'ani hudan lil muttaqin, alƙur'ani shiriya ne masu tsoron Allah ba? To Allah sai ya jero waɗannan qualities, sai ya ce wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne muttaqin. Addinin musulunci, Ubangiji ya shar'anta addini ne domin maslahar bayi. Mu fahimci kuma addini, wannan abu da aka shar'anta cikin Alkur'ani da sunna shi ne ake ce mishi addini. Kar ka zan cikin waɗanda suke imani da sashi su kafirce masashi. Kar ka yi imani da sashi ka kafirce masashi. Mu sani cewa shi addini Ubangiji ya ɗora shi akan ma'aunin amfanar da bayi duniya da lahira. Domin ɗaya daga cikin abin da da yawa kuma cikin musulmai suka jahilta game da addini, sun san addini abu ne mai amfani, amma sun ɗauka amfanin san kawai a lahira ne. Jama'a mun fahimta? Yes, shi yana ganin addini in a duniya ne bayi da rana, addini sai an je lahira ne. Tsari Ubangiji ya ajiye ma addini akan rayuwar bayi, duniyarsu da lahirarsu, duniyarsu da lahirarsu, duniyarsu da lahirarsu. Shedan ne ke ƙayatar wa bayin Allah wani tunani wadda tunanin zai kai su ruwa. Amma wadda ya karanta Alkur'ani, ya kuma fahimci Alkur'ani, ya kuma fahimci saƙon da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi ya zo da shi, duk wanda ya riƙe addini duniya ne da lahira. Haka Ibn al-Qayyim ya ce, ya ce idan kana so ka gane sirrin duniya, ya ce ka duba Alkur'ani da sunna. Yace duk abin da ka ji Allah ya ce idan ka riƙe shi za ka ji daɗi a lahira, to in ka riƙe shi za ka ji daɗi a duniya. Kuma duk abin da aka ce in ka riƙe shi za ka sha wahala a lahira, ya ce in ka riƙe abin za ka sha wahala a duniya. Maslaha ce ta bayi duniya da lahira. Saboda haka malam, inda wani zai cutar da ka yau cikin dare ka je kai ta kunkuni, sai ka samu wata aya da hadisi ya tsallake kafin ya sa ka a bakin ciki.
Jama'a, mun fahimta? Idan wani ya cuce ka, ya maka ba daidai ba, sai ka samu wata aya ko hadisi yake aiki da ita kafin ya sa ka a bakin ciki. Duk kuma wanda ya maka abin arziki ka ji daɗi, ka ji farin ciki, sai ka samu wata aya ko hadisi ya yi aiki da ita, ko da bai sani ba, kafin kai farin cikin. To ka sani haka kai ma ƙin aiki da aya da hadisin kake cutar da jama'a, kake cutar da kanka. Saboda haka, gwargwadon yadda muka ce ba da mu yi addini ba, gwargwadon yadda za mu yi ta gasa junanmu. Gwargwadon yadda muka ce za mu yi addini, gwargwadon yadda za mu zauna lafiya. Gwargwadon yadda za mu zauna lafiya. Saboda haka addini Ubangiji ya shar'anta shi ne don maslahar bayi. Ka yi ta duba ayoyin Alkur'ani. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, sai ya ce litukhrijan nasa mina zulumati ila nur. Allahu akbar. Allah ya ce wani littafi ne mai albarka da na saukar da shi gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Allah, Allah, don me yasa ka saukar mun da wannan Alkur'ani? Yace litukhrijan nasa mina zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Shi addini ya zo ne ya tugo ka, ya ciro ka daga cikin dufai irin na jahiliya, ya sa ka a haske na musulunci. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, sai ya ce liyukhrijakum min az-zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Allah sai ya ce wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, lokacin da al'amurra suka tsananta matuƙa a garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai fito ya samu an buge wannan, an kama wannan ana azabtar da shi, an shanye wannan a rana, an datse wata gaba ta wannan. Da abun ya yi tsanani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su shirya su kintsa su tafi hijira zuwa Habasha. Ya ce wadda yake mulkan Habasha, Najashi kenan, ya ce musu ba musulmi ba ne, amma ba zai bari a zalunce ku ba. Annabi ya ce ku je ku zauna abu, mu muna nan a Makka, idan abu ya yi sauƙi zan tura ku dawo. Sahabbai suka wuce suka fita. Ashe kafiran Ƙuraishawa sun samu labarin fitan, amma a makare. Sun so su je su tsare su, to kafin su ankara kuma su riga sun wuce. Suka je wajen Najashi, suka yi mishi bayani, annabinsu ne ya turo su, ga irin bayanin da ya musu, ga irin halin da suka samu kansu a garin Makka, ga irin rayuwar da suke yi. Najashi sai ya ware wani kwatas guda, sai ya ce a bar musu wajen su zauna har lokacin da bukatarsu na komawa gida ya yi. Lokacin da Ƙurayshawan Makka suka ga damar da musulmai suka samu a Habasha, sun karɓu a wajen sarki har ya musu goma ta arziki, sai suka shirya wani kwamiti da zai bi su Habasha, ya je ya musu yarfel da sharri domin sarki Najashi ya koro su, su kuma su samu dama a kansu. Kafin 'yan aiken su tafi, sai da aka nemi labarin kowane ɗaya daga cikin makusantan sarki Najashi me ya fi so a rayuwa, aka shirya mai cin hancinsa. Suka tafi Habasha. Kafin a isar masarki cewa baƙi sun zo daga Makka, sai da aka bi kowane ɗaya daga cikin makusantan sarki Aka ba shi cin hancinsa. Suka ce iya abin da muke roƙo, muke neman alfarma, idan mun gabatar da kokenmu a gaban sarki, kar a saurare su, a ba mu su mu tafi da su. Lokacin da sarki Najashi ya fito fada, aka ce mishi ya yi baƙi daga Makka. Ya ce a shigo da su, aka shigo da su. Me yake tafe da ku? Suka gabatar da jawabi. ‘Yan uwanmu ne da suka taho, sun zagi iyayensu, sun zagi allolinmu, sun yi kaza, sun yi kaza, duka suka farfada. Sai sarki Najashi ya ce a je a kira musulminsu. Sai fadawan shi suka ce ranka ya daɗe, ai ‘yan uwansu ne, sun fi mu saninsu, a bar su kawai su tafi. Ya ce ai ba a taɓa mulki da haka kuma aka gama lafiya ba. In dai ƙara ne, duk yadda ka yi, duk yadda ka yi, duk yadda ka yi, in baka ji ɗaya ɓangaren ba sai ka yi kuskure. Duk yadda ka yi, ba ka da dabarar da za ka iya hukunci a shari'a baka ji ɗaya ɓangaren ba kuma ka yi daidai, babu. Saboda Allah ya koyar da mu haka addini ne. Lokacin da Iblis ya ƙi yin sujuda ma Annabi Adam, Allah ai ya san me yasa ya ƙi. Kala ya Iblis, sai ya ce mishi ya Iblisu, malaka Allah takuna ma'a sajidin, me yasa baka yi sujuda ba? Amma lokacin da bai yin ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Saboda a koyar da kai duk abin da mutum ya yi ba a tuhumarsa sai an ba shi dama ya yi magana. Saboda haka jahiliya ne kawai ka ce matarka ta je ta dawo ƙarfe 2, sai ta dawo magariba, tana zuwa ka hauta da fada, sai ka ce mata me yasa kika wuce, sai ka ba ta dama ta yi response. Jama'a mun fahimta? Ba ga kissar alhuda-huda ba? Lokacin da ya tafi Saba'i, wata fakka da tsaira faƙala maliya la'ara alhuda-huda am kana min alga'ibin. Annabi Suleiman ya zo bakin ofis sai bai ga alhuda-huda ba. Sai ce me ya faru alhuda-huda ya bar bakin aiki? Sai ce la'u'adhibannahu azaban shadida. Yace zan azabtar da alhuda-huda azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko na yanka shi mu huta, aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo mun dalili mai ƙarfi. To mai addini shi haka yake rayuwa. Kar kawai yarka ta je ta kwaso maka labarin gidan mijinta ya zazzagi ubanta, tun mijin baka ji me ya ce ba ka fara cewa mun yi mishi mutunci, mun yi mishi kaza, zai ya fara butulci, zai ci mutuncin mu. A nan babu dotta. Ko kawai kanwarka ta zo maka da labari wata rigima fa suka yi da daddare a gidanta da mijin da daddare, kai fa kana gidanka yaya, kawai ta zo ta gaya ma ga abin da ya faru, ku fara zaginsa tun bai zo shi ya muku bayani ba. A'a, mai addini baya haka. Shi yasa babban misali da Allah ya ba mu akan haka, shari'ar Annabi Dauda. Wannan ya zo ya yi mishi bayani, ya ce mishi inna hadha aki lahu tis'un wa tis'una na'ajatan waliya na'ajatun wahida faqala akfilniha wa azzani fil kitab. Ya ce ma Annabi Dauda na kawo ƙara ne domin Annabi Dauda a kansa aka fara naɗa annabi kuma shugaban ƙasa. Wa atahu Allahul mulka wal hikma. Ya ce mishi wannan ɗan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'ja, yana da tumaki 99, waliya na'jatun wahida, ni kuma tinkiya ta ɗaya. Faqala akfilniha, sai ya matsa mun lamba, sai na ɗauki tinkiyata na bashi ya cika su zama garke. Wa azzani fil kitab, kuma ya matsa mini lamba ya hana ni sakat, sai na bashi. To ka mana hukunci, idan ka ce na bashi, na bashi, in kuma ka ce kar na bashi. Qala, sai Annabi Dauda ya ce laqad zalamaka bi su'alin na'ajatika ila ni'aji. Annabi Dauda sai ya ce gaskiya yayi zalunci da ya ce ka karɓi tinkiyas, ka ɗauki tinkiyarka ka bashi. Can an jima Allah sai ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu fakara raki'an wa anab. Bayan yayi hukunci kawai sai ya ankara hukunci fa ya ɓaci. Allah ce sai ya faɗi a ƙasa yana mai istighfari, yana mai sujuda ga Allah.
Bayan ya tuba, fagafarna lahu zalika, Allah ya ce muka gafarta mishi. Wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab, don yana da matsayi a wajenmu, inji Allah. Ya Dawud, Allah sai mishi kuma nasiha. Ya Dawud, ya ce mishi, ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa, shugaba a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da adalci. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya. Fayudillaka an sabilillah, shi bin son zuciya zai ratsar da kai daga hanyar Allah, zai kautar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Jama'a, muna fahimta? Duk yadda kake so kai daidai, duk yadda kake so kai daidai, in dai baka ba da dama ba ɗayan yayi magana, malam, sai ka yi kuskure. Najashi sai ce a kira su, sai aka kira su. Ja'far ibn Abi Talib, ɗan uwan Sayyidina Ali, aka ce sarki na kiran ku, ‘yan uwanku sun taho daga Makka sun kawo ƙara. Sai ya ce ma dukkan sahabbai, in mun je ku bar ni ne don yi magana. Ana zuwa, sarki Najashi ya ce mishi, da kun san waɗannan? Suka ce, me alaƙar ku? Suka faɗa. To gashi sun zo sun ce kaza da kaza da kaza da kaza. Ja'far sai ya tashi ya tsaya, ya ce mishi, ayyuhal malik, ya ce mishi, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mishi, yalla boy, rayuwar da muka yi a baya rayuwa ce ta jahiliya. In kana so ka fassara rayuwar jahiliya da Hausa, ka ce rayuwar dabbanci. Ya ce rayuwa muka yi irin ta jahiliya na abudul asnam. Ya ce mishi, ranka yi daɗe, a jahiliya gunki muke bauta, wa na'kulul maitata, muna cin mushe, wa na'til fawahish, muna zakke ma kowace alfasha. Sai da Alkur'ani ya zo, yadda ake raba gadon dukiya haka ake raba gadon matan uba. Idan uba ya mutu, iyayen sai a kasanta, wannan sai a ɗauki uwar wannan a basu, wannan ma a ɗauki uwar wannan a basu, kuma su je suna kwanciya da su. Sai da Allah ya ce musu, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Haka ne, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Allah ya ce abun kyama ne, kazanta ne ka kwanta da matar da babanka ya kwanta da ita. Ya ce mana Jashi, duk wata alfasha da ka sani, ya ce muna aikata ta. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci. Wa nusi'ul jiwar, muna munana makwabtaka da zamantakewa. Wa ya'kulul qawiyyu minna dha'if, sannan mai ƙarfi yana cinye mara ƙarfi, ma'ana mai ƙarfi shine sarki. Kun ji rayuwar jahiliyar? Fa kunna ala zalik, muna wannan halin, idh ba'asa Allahu rasulan minna. Yace muna nan kwatsam Allah sai ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, shi manzonmu mun san nasabarsa, dan wani gida ne, mun san gidansu. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. Yadda annabi ya rayu a cikinsa, kuɗinka ya kwana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi maka aminci akan ya kwana a aljihunka. Ya ce yallaɓoi, duk mun san wannan annabinmu nan ba bako ba ne, ba wani ne aka turo mana wadda ba mu san shi. Mun san gidansu, mun san iyayensa, mun san familinsa, mun san mutuncinsa, mun san amanarsa, mun san gaskiyarsa. Fada'ana ilallah, da ya zo ya kira mu zuwa ga Allah, lin wahidahu, don mu bauta ma, mu kadaita Allah da bauta, wa na'budahu, mu bauta ma Allah, wa nakla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min alhijarati wal awthan. Yace kuma mu bar duk abin da muka riƙe muke bautawa da mu da iyayenmu na duwatsu da gumaka, ya ce duk mu daina. Wa amarana bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana.
Jama'a, muna fahimta? Abinda hadisin ke nunawa shine wata musulunci yadda ya canza duniyar sahabbai. Amma ta yaya aka canza su? Wannan rayuwa ta jahiliyyar Annabi ya zo ya tuɓe su a ciki. Ja'far ya ce sai ya zo ya canza mana da wannan. Wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiyar magana. Kasan ita gaskiya asalinta Allah ya mata albarka. Duk rigimar da ta taso maka, sai ka ga idan ka yi ƙarya da ka fita, to idan kuma ka faɗi gaskiya za ka shiga. Sai ka yi ƙaryan, to rigimar da za ka shiga sanadiyar ƙaryan ya yi ninkin ba ninkin rigimar da ka guda in ka faɗi gaskiya. Wannan ƙa'ida ce akan gaskiya da ƙarya. Duk yadda ka ga rigima ta kunno, sai ka guji in ka faɗi gaskiya rigima zai hauka, sai ka yi ƙarya. To ƙaryan da ka yin, kuran da zai kunto maka ya yi ninkin ba ninkin wadda ka guda ka je ka yi rashin gaskiya. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Wa ada'il amana, ya umurce mu da riƙe amana da kyau. Duk wanda ya ba mu amana, mu mayar da amana a cikin aminci. Wasilatin rahim, ya umurce mu da sada zumunci. Ya ce mu dinga sada zumuntanmu, kar mu dinga wasa da sha'anin 'yan uwanmu. Wa husnil jiwar, ya umurce mu da kyautata maƙwabtaka. Duk wanda zama ya haɗa mu, mu kiyaye hakkokinsa kuma mu kyautata mishi. Wa nahana anil fawahish, ya hana mu shiga duk cikin wata alfasha. Wal kaffi anil maharimi wad dima, ya ce mu riƙe hannunmu daga zub da jinin jama'a. Yace mu riƙe hannunmu daga mutuncin mutane da kuma shiga huruminsu. Haramtattun ababa mu kame. Ja'far yayi ta jero abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da. Ashe lokacin da yake ƙirga waɗannan ababa, hasken musulunci ya shiga zuciyar Najashi. Ka san dai ko ɗan ƙwaya ne, ai ya san dai wannan sifofin arziki ne. Eh, ko wanda ba shi da kirki ne, yana so in zai yi hulɗa, ya yi hulɗa da mutumin kirki. Za ka sami mutum macuci ne, azzalumi ne. Idan a ofis ne, duk abin da hannunsa ya kai kai halal da haram ya kwashe. Amma in zai ɗauki ma'aikaci ko lebura, yana son mai gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Ko da shi macuci ne, yana son mai gaskiya. ‘Yan uwana masu albarka, addinin musulunci addini ne da Allah ya shar'anta shi domin a ɗora mu akan hanya. Lokaci yana ta tafiya, rayuwa tana ta shuɗewa, kullum ana mana ɗauki ɗaɗɗaya. Wadda ya mutu, alƙiyamarsa ta tsaya. Mu kyautata addini, mu kyautata addini, mu riƙe addini da kyau. Waɗannan ababa da suke ɗauke mana hankali a rayuwa, faɗi nan tashi nan, faɗi nan tashi nan, babu ran da za ka gama wannan abu, ba ran da zai ƙare. Wannan faɗi tashi da kika sa a gaba, babu ran da za ki gama shi. Mumini yana rayuwa ne a duniya gwargwadon matsayin da Ubangiji ya ajiye shi a kai. Shi Allah idan ka bi shi sai ya sa ma ƙana'a. Wato ba ya yi ta baka kuɗi shi zai saka warware matsalarka ba, ba ya baka mulki shi zai saka warware ba, sai ya yi atakin matsalolin, shi kenan sai ya hutar da kai. Amma in don yana baka ne ka warware, in dai matsalolin suna tasowa ba za ka je ƙarshen su ba. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yabna Adam, ya ce ya kai dan Adam, tafarrak li ibadati, ka ba da lokaci mabauta mini, amla'u sadaraka ginan wa asudda faqarak, zan cika zuciyarka da wadata, in toshe ƙofofin bukatunka. Matsalolin Allah ce sai in tare. Maimakon a baka ka yi tabin matsalolin, to ka riƙe abin da ke hannunkan a tare matsalolin, ai yafi sauƙi. Wa illa taf'al, shi yasa duk abin da Allah ya ba wa mutum a duniya, in ba a sa mai wadatar zuci ba, bai isa ya huta ba. Shi yasa da kake gani mutum a ƙauyensu ko a garinsu Sai a ce wane shine mai kuɗin garin, duk abin da yake da shi bai fi 100,000 ba. Amma alherin da zai yi yanzu mai miliyan 10 garin ba zai iya yi ba. Wannan awakinsa da shanunsa ya ji sun wadace shi, sun wadace shi. Zai yi ɗinki wa kansa, 'ya'yan makwabta da sauransu. To yanzu kuma in 40,000 aka ƙara maka a albashinka, sai kuma a ƙirƙiro maka wani sabon lesson da za ka sa 40,000 ɗin ma 'ya'yanka. Sai a ƙirƙiro maka wani program da za ka sa wannan abun, wadda kuma za ka ci gaba da bibiyan abun. Idan ka tsaya akan abin da Ubangiji ya tsaye da kai, abin da za ka sa ɗin, 'ya'yan sai Allah ya musu albarka. Duk yadda suka yi karatun, Allah sai ya mishi albarka. Ya ce wa illa taf'al, in kaki kuma, mala'atu sadaraka shugulan, sai in cika zuciyarka da issues. Wancan ya taso, wannan wala asu da faƙar, kuma ba zan taɓa tare buƙata ba. Bukata ya yi ta taso. Giji yakan mu'amalanci bayi ne gwargwadon yadda bayi suka miƙa wuya. Abin da yake wajibi akan mu, yan uwa, shine mu dinga tuna wannan ni'ima da Allah ya mana na addini da imani. Mu fahimci cewa wannan gata ne da rufin asiri da soyayya Allah ya mana gamdakatar da shi saboda tausayinsa gare mu. Sannan mu sani duk abin da muka yi da mu yi makanmu. Sannan mu sani addini Allah ya shar'anta shi ne domin fidda mu daga cikin dufai zuwa ga haske. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.